Dama ko ba ɗansa ba, an san aikinsa ne. In dai za a yi walima ta Alƙur'ani a faɗin Kano, a faɗin duniya, a faɗin Afirka ga baki ɗaya, ba inda ba za a gayyace shi ya je ya tofa albarkacin bakinsa ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka da
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. To, walima aka ce za a yi, kuma duk abin da za a faɗa malaman sun faɗa, kuma gashi lokaci tafiya yake, kada mu ta bayani lokacin dare yayi. Amma ni jan hankalin da zan yi a nan, yan uwa, shine ga ga shaka malam masu bismillah. Saboda haka a gurguje, yan uwa, a shi Alƙur'ani mai tsarki wajibi ne mutum ya karanta shi, wajibi ne ya karanta ‘'ya'yansa, ya karantar da ‘'ya'yansa Alƙur'ani. In ba zai iya ba, to wajibi ibe malamai su karantar da shi. Kuma Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alayhi salatu wassalam ya fito daga gida a cikin wani littafi da ake ce Nurul Anwar fi Haqiqati Muhammad Rasulullahi, babun falalar Qur'ani, babun darajar Qur'ani, babun menene Qur'ani, babun isa Alqur'ani, babun ceton Alqur'ani, babun ya Qur'ani suke da Allah. Annabi da ya fito daga gida iga can da'ira ce, "Kai, wa yake so ga Allah?" Sabai, "Ana ya Rasulullah, ana." Sai ce, "Alqur'ani shine Allah, ba ku san Allah ba, illa ba za a sa shi a gaba a yi masa sujada ba. In kana neman Allahu, to ga Qur'ani nan." Abin da ba a yi wa kawai sujada. Duk malamin duniya bai taɓa cewa Qur'ani bawan Allah ba ne, babu shi. An gane? Wata rana Annabi fito a wannan littafin yace, "Kai, wa yake so hira da Allah?" Kana faɗa yana faɗa. Ga mu ga ce karanta Qur'ani, yana faɗa kana faɗa, ba za ka ji nasa ba. Law sami ahu la asika, da za ka ji nasa sai ka suma kai, shi kenan magana ta lalace. To kaga Annabi ya baka dama biyu. Qur'ani kake wasa da shi, ka ji girman sa a gunka Allah. Sannan na biyu, in kana so ku gana da Allah, me za ka karanta? Alqur'ani. Ku ɗan uwa, duk wanda ya karanta Alqur'ani, yanzu unguwar nan cike take da mala'iku, gabas, yamma, kudu, arewa. A ce mutum 700 sun sauke Alqur'ani, to ko mutum ɗaya ne a cikin su ya sauke ma, ba su 700 ba, sai unguwar nan ta cika da mala'iku. Domin kaga ana turo mala'iku 60,000 sau huɗu inda ake karatun Qur'ani na farko nan, 60,000, 60, 60, 60. Sannan shi yaron da ya saukar akwai mala'iku 60,000 shi kaɗai. Kuma ina suke zuwa? Da'ira. Duk wanda zai girma, sai Allah ce ku rubuta shi. In dai muna da saukar Qur'anin, ba sai ya tsaya ba. Sai ranar kiyama Allah ce ka sunayensu. Wanda ya girma ya ji daɗi ba, ba mai yin ba, ba mai saukar ba. Sai ranar kiyama Allah ce su ne waɗannan, sai a je su ɗaya. To alkiyama baka ce wulin, ta fi bakin gawai duhu. Ƙirjin al'arshin Allah ta kai hasken rana so 70,000. Kalli rana sau ɗaya ma. Saboda ita al'arshin Allah ba a kamanta da komai. In ka tattara duniya so biliyan 100 ka ɗora ta alkursi, mata za ta yi. Ita kuma alkursi aka jefa ta kaba al'arshi ɗaya, mata za ta yi. Hankali ba zai gano girman al'arshin Allah ba. Sai an tashi kowa yana gun, sai haske ito ɗau ya disashe al'arshin, ba a ganin haskenta sai wancan hasken. Taron arasa a ce, "Kai, waye wannan ibo yana?" Sai a ce, "Kai, Jibrilu ne, Mika'ilu ne, Israfilu ne, Azra'ilu ne." Ba su ba ne, ai Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, Annabi Muhammadu ne bin Abdullahi Rasulallah. Sai Allah ce Jibrilu sana ba ɗaya a cikinsu. Ya ku taron arasa, ba wa'annan mala'iku ba ne, ba annaba ba ne. Me wannan hasken? Ku kalli nan, Qur'ani ne. Tau sai koma Balarabe shi Qur'ani ya tawo, ba inda yake tsaya sai gaban zatin Allah. Baya cewa ya Rabbi, sai ce Rabbi, a wannan ranar ka ce zaka bance. To Allah ya ce gaskiya ne.
Na faɗa a cikin ka, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Ka san naka? Qur'ani ce, ya Rabbi, na san su. Je ka tsinto su. La ilaha illallah. To kaga wanda bai karatu ba, bai sa ɗansa yayi ba, ya shiga uku ko bai shiga uku ba? To in yanke Qur'ani je rungumo mai izu 1, mai izu 5, mai izu 10, mai nisfi, har zuwa alifin zuwa sadaqallahul azim. Ba shi ne farkon Qur'ani da ƙarshe ba? To a zo itara sai Allah ce Qur'ani ma li arahu huwa ina Rabbi dama ceto na ce ai na san da zunubin ma babu ba. Sai Allah ce wani yaron mai izu ɗaya tambaye shi wa ya sa shi, sai ce babansa ne. A ce yaron sunansa Ali, sunan babansa Awwalu misali. An gane sai kai Alwa ya sa ka ce Awwalu. Awwalu yana can, shi kuma ina gwagwarmaya da rana, hankali a tashe. Sai a ce a je a kira Awwalu, a je a taso ƙiya Awwalu, hankalinsa idansa ya talo talo, bai san me za a ce ma ba. Jibril ce kai Awwalu, wannan almesa karanta da izu ɗaya? Ya ce ai mun afuwa ya Rabi, dan ya san ka, ya san girman ka, ya bauta maka, ya maka biyayya ya Rabi. Sai Allah ya ce a tambayi Awwalin waye babansa, sai a ce babansa wane ne. To a wannan mai izu ɗaya sai ya ciro akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin, sai ya ciro kaka kaka 40. Sai Allah ya ce ina uwar yaron, ita ma ta fito da kaka 40. Ga 40 ga 40, nawa kenan? 80. Allah ya ce to wannan yaron da izu ɗaya mun ba ce ta mutum 80 ba tone tone, in ma akwai wanda suka zalunta za mu biya a taska mu ta la ilaha illallah. Bai sha ba? Idan mutum bai karatu ba bai shiga uku ba? To anan za tsaya. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya, wallahi kiyaye haƙƙin Qur'ani a kansa. Aka rinka tono ma matsayin har izuwa walimar da Allah zai yankewa ne ba za ta kai a bayanin ba, har izuwa walimar da Allah zai a cikin aljanna ta masu Qur'ani, wanda ko ka shiga aljanna in baka Qur'ani ba wannan walima wala ba ka ci ta ba. Haka a ce ka shiga ga annabawa da manzanni da shuhada wa salihina da manyan bayan Allah tafka tafka da kake zuwa ga dukkan su a jere. Jagoran walima Annabi Muhammad, mai raba walima kuma Allahu ne, mala'iku zai sa a rarraba ta a wajen. To ba lokaci, Allah ya samu dace. Saboda haka yan uwa, nan ne muka zo ƙarshe, sai dai ga malam ya zo. Ko kalma dai ba za ka faɗa ba kai addu'a? Eh, ko kalma ɗaya, ko kalma ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، masu girma manyan ɗalibai, masu girma manyan baƙi, masu girma mabiya Sheikh Muallim Ubale da shauran mahalarta wannan taro, ne muku gaisuwa irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko na halarto wannan taro mai ɗumbin albarka, taron saukar ‘ya'yayenmu Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani ba abin da yake yi ga wanda ya yi masa hidima illa ceto, kamar yadda Sheikh Muallim Ubale ya faɗi, to haka nan fa zai kasance. ‘Yan uwa Muhammadawa, Alƙur'ani kulliyarsa ceto ne, ceto ne ga kowa da kowa, ceto ne a duniya, ceto ne a lahira, ceto ne ga iyaye, ceto ne ga yayaye, ceto ne ga malamai, ceto ne ga Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda Aka ruwaito hadisi daga Abdullah, yake cewa Abdullahi ya ce Alƙur'ani kuma mushafi'u, Alƙur'ani na neman ceto.